Ba da jimawa ba ne hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta ƙasa ta soma gudanar da aikin ƙidayar ma'aikata da ɗalibai na shekara ta 2022 a dukkan makarantun firamare da ƙananan makarantun gaba da firamare da ke faɗin tarayyar ƙasar nan. Aikin, wanda ke da manufar samar da sahihan alƙaluma da za su taimaka wajen gudanar da tsare-tsare da suka kamata, an dai soma gudanar da shi a jihar Zamfara a ranar 13 ga wannan wata da muke ciki. Shugaban zartarwar hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Aliyu Maradun, wanda ya yi wa manema labarai ƙarin haske kan matakin da aikin yake a kai, ya ce kawo yanzu aikin ya game makarantun firamare 1465 da ƙananan makarantun sakandare 130 da kuma makarantu masu zaman kansu har guda 340. Malam Abubakar Aliyu Maradun, wanda ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar aikin zai game dukkanin saƙo da lungu na jihar nan duk da matsalar tsaro da ake fama da ita a wasu sassan jihar, ya ma ce tuni an shawo kan babban ƙalubale da aikin na baya ya fuskanta a shekara ta 2018.
Bayanan da ke samu da kuma tsarin da aka yi, insha Allah ina tabbacin cewa kamin waɗannan kwanuka su cika za mu kowace makaranta insha Allah za mu kai gare ta.
Shugaban zartarwar hukumar ba da ilimin bai ɗaya ta jihar Zamfara daga nan sai jinjina wa gwamna Bello Muhammad da sauran masu ruwa da tsaki bisa goyon baya da haɗin kan da suka bayar ga samun nasarar wannan gagarumin aiki.
Wannan nasarori da muka samu ya samu nasaba daga goyon bayan da su sarakuna suka ba mu, da goyon bayan da masu makarantun da ba na gwamnati suka ba mu, da wanda su sakatorinmu na ilimi da sauran ma'aikata, da musamman ma'aikatan da suka zo daga Abuja.
Ana dai sa ran kammala aikin cikin makonni 2 masu zuwa. Jamilu Ibrahim Gusau.